Bidiyo part 2. Akwai itace ana kiran shi birrana. Ina ga kowa san shi birrana, akwai namiji akwai na mace. Baƙin shine na mace. Kore kore shine namiji. Amma duk suna yin 'ya'ya. Mai gida, idan an maka sihiri a cikinka ko kana tunanin an maka jifa ko kuma kana tunani an maka wani mugunta ko za a yi maka mugunta ko kuma za a zo a ɗauki wani abu a saka maka a abinci. Maza maza ka nema 'ya'yan birrana ko cikin hannu ne haka. Ka sa a turmi ka daka shi, ka daka shi yayi laushi, sai ka nemi shinkafa ɗanye ka saka a tukunya. 'Ya'yan birranan da ka daka ka juya kan ɗanyen shinkafan ka tafasar da shi, ka tafasar da shi su nuna tare. Zai zamo kaman kunu. Kana so za ka zuba suga, in kana so za ka zuba abubuwan da ka sha. Mai gida, idan ka sha shi sau ɗaya, shikenan. Billahi lazi za ka yi shekara da shekaru duk wanda ya ma jifa ko wanda ya zuba magani abincin ya baka in ka ci ba zai aiki ba. Ko ka ci. Ban ce poison ba fa, ban ce kwalba ba fa, na ce roƙon Allah ne. Bare yi ba. Ko da an nemi, ka san gawan da ya mutu wanda ya gama ruɓewa ƙashi ƙashi, za ka ƙashi ƙanana ƙanana. Babu, ya fi poison sauri. Ko shi aka yi maka a cikin abinci fa mai gida in ka ci za ka fitar ne. In an maka sihiri yanzu ko kuma an zuba abu a abinci yana shiga cikinka muddin ka yi amfani da 'ya'yan birrana fita zai yi kawai za ka ga cikinka ya ɓaci. Za ka yi zawayin shi. Mai gida, ka ɗauki fatoyin nan ka yi wa kanka. Kar ka zo ka same ni a gidana. Kar ka ba ni kuɗinka, kar ka gaishe da ni, ka rabu da ni, ba na so. In ka yarda da ni ka ɗauka ka yi, in ba ka yarda da ni ba ka bari. Babu lalle ba dole. Ba sai ka zo gidana ba, ba sai ka ba ni kuɗinka ba, ba sai ka kira ni a waya ba. Ka rabu da ni. Ka rabu da ni. Fi sabilillah. Mai gida, abu biyu zan gaya ma. Lokaci, lokaci ne. Ɗaya. Na biyu, taurari, taurari ne. Wanda Allah ne ya kawo lokacin shi, wanda Allah ne ya kawo taurarin shi ka ce ba za ka gan shi da ido ba. Ka yi shirin abu guda biyu. Ko Allah ya hallakar da kai idonka biyun nan su daina gani ko kuma Allah ya saukar maka mummunan masifa da bala'i da ranka kana gani yana yin abun da ya ga dama. Saboda yanzu ba da mutumin kake adawa ba, da Ubangiji kake adawa. Dauda na gaya maka zan maimaita ma. Mai gida, abu guda biyu kar ka yarda. Guda biyu kar ka yarda. Na farko, kaman misali yanzu ka ɗauki kuɗinka ko ka ɗauki wani abunka ka kai wa malami ko boka ka yi mun aiki, ina so aiki shaf shaf. Shi ma ya ce yana da ruhani, yana da ifiritu. Za su yi maka aikinka shaf shaf. Daga nan ma ka kafirce ka sani. Daga nan ma kai gwara malamin ma da kai. Saboda ka zamo shaiɗan ka dawo. Me yasa ka manta da Ubangiji ne ka zo gun malami? Kar ka manta da Ubangiji, shi yake yin abu kun fayakun. Shi yake yin abu kun fayakun. Ba mutum ba ne ba. Duk wanda ya ce maka zai iya yi, ya yi ƙarya. Allah ne yake yin komai. Hatta shaiɗan da yake rinjayen mutane. In Ubangiji bai so ba, ba zai iya ba. Mai gida, balle ɗan adam, almajiri, ire-iren mu almajirai. Ko da yake kafin ka ce mutum ya yi mugun aiki shaf shaf ko kuma kafin ka ce a yi mun aiki kaza kaza, wanda ka je gun shi ya ma aiki ka fara duba shi. Gidan shi da yake kwana, wurin zamansa, abincin shi, rayuwan shi. Wani fa za ka gan shi a gidan langa langa ko ka gan shi a kan bola fa ko kuma ka gan shi a wani haya ruɓaɓɓen ɗaki fa ya ringa zaune yana rantsewa da Allah. In na ɗauke me yasa na yi kaza zai amar ma kuɗi. Idan zan yanka shekarunka, rabin shekarunka kuɗi, rabin shekarun kuma time ya kai za ka mutu. Eh, sai ka sha jini, sai ka yi ƙarya ne. Duk ɗan adam da ya sha jini, in har ka sha jini, in ka wuce kwana 7 a raye, to ka shiga uku. Duk jinyan da ya kama ka ba zai bar ka ba. Baya ruɓewa a ciki. Yana zama baƙi ƙirin ne a ciki. Ba jini suke sha ba. Akwai hikimomi abubuwan da suke zubawa.
Ba zai zauna a cikinka ba, ni ba zan gaya ma ba. Masu ɗaukan jini kuna zuba gidan tururuwa, ku yi hattara. Wallahi idan ba ku daina zubawa ba, in la'asar ka je, lokacin sallar la'asar in ka zuba gidan tururuwa jini, billahi lazi ba za ka ƙarasa gida ba, za ka yi accident. Ku daina. Masu ɗiban giya ku je ku zuba gidan tururuwa, ku daina. Duk malamai suna yi, suna kiran aikin gobe da nisa. Maimakon ku je gidan tururuwa ku zuba mai giya ya yi muku gobe da nisa, ka fito ka roki Allah ya yi ma gobe da nisa mana. To bari in gaya maka, gidan tururuwa daga ƙarfe 10 safe zuwa ƙarfe 3 yamma. Addu'an da ka yi, hatsi, siga, su gero, su masara, dawa, duk in ka je da addu'a ko turare, yawanci yana karɓuwa. Giya, masu zuba giya, in ba ka daina zuba giya a cikin gidan tururuwa da rana ba, za ka makance. Kuma in ka makance idonka ba zai buɗu ba har abada. Da daddare masu yi suke, matsafa ne suke. Za ka ji sun je sun zuba giya da sunan mutum, kafin gari ya waye cikin shi ya kumbura, ciwon ciki ya kama shi ya mutu, da shi suke yi. Bai da wuya ma ko minti ɗaya, ni ne ba zan gaya ba. Saboda ban taɓa kashe mutum ba, bana so wani ya kashe mutum. Kuma mutum ba zai iya kashe mutum ba ma. Allah ne mai kashewa, shi ne mai rayarwa, amma yakan yin sanadi. To ni ba zan gaya ma ba. Maigida, ka nema harshen mesa. In ka samu harshen mesa, ka saurari bidiyon nan. Duk rana yana da fure kore, yellow, shi za ka tsinka 201. Ka haɗa su, ka kirɓa shi mai kyau. Kuɗin da ƙasanku yake ci, kuɗin da ƙasanku yake ci, ka ƙona. Tokansa ka garwaya da waɗannan, ka garwaya su sosai. Sai ka nema zuma cokali 3 ka saka, ka ƙara garwayawa. Kullum da daddare in za ka kwanta, za ka saka cokalin zuman ba ta cikin zuman ba, ba ta cikin cokalin ba. In ka saka cokalin a cikin zuman, bayan cokalin shi za ka lasa. Sai ka ajiye. Kullum da daddare sati ɗaya. Maigida, za ka ga ikon Allah fa. Za ka san ashe lalle Ubangiji ne ke bayarwa ba mutum ba. Ashe Ubangiji ne yake yin abun da ya ga dama ba ɗan adam ba. Saboda waƴansu yanzu sun kauce. Zan shiga ƙungiyar cult don yi kuɗi. Zan shiga ƙungiyar kaza kaza zan yi suna. Suna Allah ne yake bayarwa da kuma jajircenka da aikinka mai kyau da kuma amananka da kuma yanayi mai kyau. Allah kan ba da ɗaukaka a lokaci da ya ga dama. Maigida, zagi da ake maka, kar maka damu, time ɗin da ake zaginka, lokacin ne lokacinka. Time ɗin da ake ma sharri, lokacin ne time naka. In ka ji tsoro, in ka ji tsoro ka bar wannan aikinka ka bani. Lokacin da shaiɗanun nan suke zuwa kanka, dan ba mutane ba ne ma, shaiɗanu ne. Su ne Yajuju wa Majuju dama. Lokacin da suke zuwa ma, idan sun kasa sai su je su gaya wani ma'aikaci ko kuma su gaya kaza kaza, a zo a yi ma kaza kaza. Maigida, ba su suka sa ma rai ba su za su cire. Haka zalika ma'aikaci adalci ne a gidansu. Station nasu adalci ne. Sai abu yana da hujja, yana da ƙarfi za su yi. Abun da ba hujja ba ƙarfi sharri ne, ba su amfani da shi. Gwamnati, gwara ka shiga hannun gwamnati da ka shiga hannun macuci. Gwamnatin nan da ba a so wai gwamnati ya zo ya kama mutum ya sa sa Hilux, abun ɓacin suna ne, abun ƙasƙantarwa ne to ƙaryanka ba ka sani. Gwara su su tafi da kai da waƴansu saboda su doka da oda suke bi. Haka zalika lokacin da za su ɗauki uniform a ba su rantsuwa suke. In doka ya bi ko ta ƴan gidana ne zan yi. Rantsuwan nan yana nan, to ta yaya kake so? Don mutumin ka ma'aikaci ne ka ringa sa ka ci zalin mutane, ma'aikacin kuma ya ringa ɗaure ma gindi, ba sa yi fa, rantsuwa suka yi. Maigida, mu yi abu mai kyau. In kana abu mai kyau ba ka yi ba fargaba. In ba ka yi abu mai kyau kullum kana nan gobe baya nan saboda ba ka da gaskiya. Amma wallahi billahi in kana da gaskiya, ko sau 1000 za su dawo za ku daidaita da su. Ko sau 1000 suke kai ka su kawo ka za ku daidaita. Ka riƙe gaskiya kawai.